Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da ku masu kallon mu kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma a har kullum, a har ko da yaushe, muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda da shi ne muke kasancewa a koda yaushe. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, mutum ne yana sallah sai wani ya wuce ta gabansa, ya matsayin sallarsa, ta yi ko kuma sai ya sake?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, sallama karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mutum yana sallah, shari'a ta lazamta masa cewa wato ya sa sutura a gabansa, kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni duk mutumin da zai sallah kada ya bar wani ya wuce ta gabansa. Idan wani ya zo zai wuce, ka sa hannu ka kare iya tsawon hannun nan naka. Idan gurin ya kai bai fi nan da nan ba, ka taka taku ɗaya biyu ka je gurin, kamar yadda wani hadisin ya tabbata, manzo Allah yakan yi ya kare saboda kar dabba ta wuce ta gabansa. Idan mutumin da ya zo wucewa ka kare shi ya ƙi, to babu laifi ka yaƙe shi, ma'ana ka yaƙe shi, ka tankaɗe shi, ko ka ture shi, ko ka kai masa ma duka idan ka fahimci misali abin nasa shegantaka ce, misali kamar yana sane yake so ya yi maka haka, ba jahilci ne ba, to sai ka kare. Amma dai na san duk mutumin da ka sa hannu haka ya gani, to in Allah da ba zai bi ba, zai zagaye. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya sallah face ya saka sutura a gabansa. Rashin sa suturar saba wa Allah ne, domin manzo Allah ya ce ayi, kuma ka san ya ce ayi. To sai aka yi rashin dace, ka yi sallah baka sa sutura ba, ko kuma ka sa sutura amma wani wuf ya zo ya wuce, ba yadda za ka yi. Kafin ka miƙa hannun ma ka ce za ka kare, alama ma ya riga ya wuce. Ko kuma kai ne baka sa sutura ba, kawai ya zo ya wuce. To sallar taka ta yi ko sallar ka ba ta yi ba? Sallar ka ta yi. Rashin sa suturar baya nuna cewa sallar ka ba ta yi ba. Duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wani hadisi, yana wato karya sallar ɗan adam abubuwa guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine akwai mace mai haida, idan ta wuce to sallar ka ta ɓaci, ta wuce ta gabanka baka sa sutura ba, sallar ka ta ɓaci. Akwai kuma wato kalbul aswad, wato baƙin kare, in ya wuce ta gabanka kana sallah, sallar ka ta ɓaci. To waɗannan idan suka wuce ta gabanka kana sallah, sallah ta ɓaci. Yadda a wani nassin cewa aka yi almar'atu kawai, ba a ce ma ha'iba mai haida ba, kawai mace kawai tana karya sallar mutum idan wani wato kana cikin sallah, sallar ka wani ya zo ya wuce ta gabanka. Saboda haka ala ayyi halin, abinda nake ma fatawa da shi shine, in kana sallah ko kina sallah baka ankara ba wani ya wuce, to sallah ka tayi. Sai dai in kana sana ka ce kai ba za ka sa shaida ba, ba za ka sa wannan ba sitira ba, ya zo ya wuce, to wannan sallar ka bata ba, domin sabawa shari'a ne. Sannan suturan nan ana buƙatar alal aƙalli a mazhabin Malikiya ta zama wato ta kai tsawon zira'i guda ɗaya. Idan ba a samu wacce ta kai tsawon zira'i ba, ko tsawon hannunka haka ta kai, to za ka iya sawa. Wani nassi ma yana cewa ko da zane ne in ka rasa wanda za ka sa ka zana, amma wannan malamai na cewa bai inganta ba. Amma in ka samu takalmi ko hula ko wani abu dai da yake da ɗan tudu ka saka, ko da baka samo tsawon zira'inka ba, ya ishe ka kai sallarka. Kuma Allah ya da babu abin da zai faru akan sallarka. Allah ya taimake mu. Na'am.
Daga Abubakar bin Tahir, mazaunin ƙasar Libya. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin motsa jiki a lokacin azumi, kuma motsa jikin ana haɗawa da ƙwallon ƙafa?
To, motsa jiki ko za a haɗa da ko me za a haɗa shi, ba shi da illa da alaƙanta shi da azumi. Idan kana azumi ka fita gudu, za ka yi gudu, kai ne kaga za ka iya. In za ka iya, ka je ka yi abinka, baka da wata damuwa. Ko da ƙwallon ƙafa ne, ko gudu ne, ko wasu tsalle-tsalle ne, ko wata alkafura ake yi, baka da wata damuwa. Inda kawai motsa jikin da za mu yi magana a kansa wanda yake da illa, wanda ba za mu nuna halaccinsa ba, shine motsa jiki da ake haɗuwa da mata da maza ana yi, ko da azumi ko ba azumi. A shari'a ta musulunci, addinin musulunci, haramun ne a sa kaya na training a haɗu mata da maza ana dafa juna, wani na goyon wani, ana guje-guje, ana zagayawa, ana wato wannan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, ana kakkarya gaɓoɓi da shauransu. Wannan gaskiya baya halatta ƙwarai da gaske. Amma in ba wannan ba, duka motsa jiki kowane iri ne, ko da azumi ko ba da azumi, ba shi da wata damuwa, za ka iya yi abinka. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, zan iya bismillah ka. Assalamu alaikum malam, idan mutum ya fitar da waziyyi, wanka ya wajaba a kansa?
To a'a, shi sa ake son har kullum a rinƙa yin karatu, yan uwa, a rinƙa yin karatu. A waziyi, kamar yadda ku kuke cewa, mu muna cewa a nan wato ainihin waziyi ko wadiyi kenan ina jin. Mu a nan wadiyi muke cewa. Wadiyi da maziyi, wa'annan abubuwan guda biyu ba a yi musu wanka, domin su hukuncinsu bai kai hukuncin maniyi ba. Maniyi shi ake wa wanka, amma su wa'annan guda biyu ba a yi musu wanka, kuma suna da bambanci ta hanyar fitarsu. Shi wadiyi ko waziyi, kamar yadda ku kuke cewa, yana fita ne mafi yawanci a ƙarshen bawali. Idan mutum ya yi bawali ake ganin sa yana fita. Ruwa ne wanda yake mai kauri kuma fari. In mutum ya yi, ya fi isril bauli, yana fita ne a ƙarshen bawali idan mutum ya yi. Haka in ya gama kawai ɗahara zai ta yi tafiyarsa. Haka shi ma waziyi, haka shi ma wato maziyi, idan mutum yana fita shi kuma ba ƙarshen bawali ba, yana fita ne yayin wata sha'awa da ta samu mutum, ko yana kallon wani abu a cikin littafi ko takarda, ko kuma irin wayoyin da ake na zamani, yana kallo ya ji ya fito masa laimarsa a jikinsa, don ba za ka ji fitowarsa ba, dai ka ji laimarsa. To wannan shi ma babu wanka a kanka. Abinda kawai za ka je ka yi ɗahara, tsugunna ka yi ɗahara, ka gama da wannan maganarsa. Amma babu wani wanka da yake na shari'a a kanka don ya fitar da wannan. Wanda ake wa wanka shine maniyi. Wannan kuma yana fita ne ta hanya guda biyu. Ta uku ba a masa hukunci, ba a wanka a kansa. Hanyoyi guda biyu idan ya fita su ake wa wanka. Akwai hanya da take ta mafarki. Mutum ya kwanta mafarki, ya mafarkin jima'i da mace ko jima'i da wata dabba, ko ma dai menene menene ya yi mafarki dai, to zai yi wanka. Ko kuma shi a karan kansa ba mafarkin ba, ya zama wato ya ido da ido ya je ya yi jima'i. Jima'in nan ko dai da mutum mace ko namiji, ko da dabba ko wace iri ce, ko ya amfani da hannunsa ya fitar da shi, ko kuma wato ya zama dai ya yi wata dabarar da zai fita tare daga jikinsa, to wannan shi ma akwai wanka a kansa. Hanya ta uku da ya fita wadda ba a wanka a kanta shine hanyar da ba ta jin daɗi ba, hanyar da take ta tsoro ko kuma duka. Misali a tsula mutum bulala haka a gadon baya, yana zaune tun daga ƙesa a kwarara masa bulala a kata kwanta gadon bayansa ya gantsare, bulala ta tsatsaye sosai, zai iya fitar da maniyyi. Ko ya faɗo daga bishiya tim ya faɗi, zai iya fitarwa. Ko kuma ya taka wuta ɗau bai sani ba, garwashin wuta ka taka shi ka ji zafinsa har kanka, za ka iya fitar da maniyyi.
Ko kuma irin tsoro ɗin nan haka, kaga wani abu na tsoro ya faru, an zo za a kama ka, ko jarabawa ana baka takardar jarabawa, dama kana jin cewa kai ka tsorata da ita, kuma akwai yiwuwar wata tambaya, in an yi tambaya a wannan ɓangaren ba za ka iya amsa ba, kana karɓa sai kaga kuma wajen ya fito, ka tsorata sai maniyyi ya fita daga jikinka. Ko ka hau doki yana zazzaɓa ka, babu sirdi a kansa, maniyyi ya fita. Wannan duk wani abu da ya fita ta hanyar da ba jin daɗi ba ne, hanya ce ta tsoro, to wannan ba za ka yi wanka ba. Mu koma kan mai mafarki. Wanda ya mafarki ya kwanta, bai yi mafarki ba, kawai bacci ya yi, amma da ya farka sai ya ga maniyyi a jikinsa. Shi ba wani mafarki da ya da wani jima'i ko wani abu, sai ya ga maniyyi, to shi ma zai yi wanka still dai. To wannan su ne ake wa wanka. Haka kuma mai jima'in ma, wani ya je ya fara ƙoƙarin zai yi jima'i, dama jima'in na rashin gaskiya ne, wato zina ce, ya ɗan raɓe a wani guri zai ɗan yi ƴar zinarsa, to ya fara ƙoƙarin jima'in, bai kai ga ma wato zakarinsa ya zama wato ainihin ya shiga farjin mai jima'in ba, sai ya ji motsin mutane ko ya ji motsin za a kama shi, sai ya fasa. To shi ma wannan zai yi wanka, duk da mani bai fita daga jikinsa ba, amma zai yi wanka. Saboda manzala yana cewa idan taqal kitanani faqad wajaba al-ghuslu, idza jalasa bayna shu'abiha al-arba'in thumma jahada faqad wajaba al-ghuslu. Idan shayi da shayi suka haɗu, wanka ya zama wajibi. Idan ya zauna tsakanin gaɓoɓin mace guda huɗu, wato ƙafafuwa da hannaye, ya yi ƙoƙarin ya jima'i, ko da bai fitar da komai daga jikinsa ba, to shi ma wannan zai yi wanka. To wa'annan su ne wanda inda ake wanka, amma in banda nan ba wani abu da ake yi wanka. Sannan yana da kyau mutanen mu su kiyaye, wanka ba shi da alaka da zina. Da yawa mutane sukan ɗauka cewa mai wanka shine wanda ya yi zina. Wayannan da na faɗa duk ba zina bace ba, saboda haka babu laifi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. Bari mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ‘yar uwata ce aka kai ta ƙasar Saudiyya, ba a faɗa mata nawa za ta bayar ba. Sai bayan an kawo ta sai aka ce mata za ta biya naira miliyan 3. To malam, yanzu ta bayar da naira miliyan 2, sai ta ce daga shi ba za ta ƙara bayarwa ba, ita gida za ta tafi ta yi aure. Malam, menene hukuncinta?
To, a nan akwai matsala ƙwarai da gaske, kuma ya kamata Su dillalan mutane da suke kai su ƙasashen waje suke aiki na neman kuɗi su gaya musu, za mu kai ki aiki neman kuɗi, albashinki kaza ne, mu kaza za ki biya mu a kowane wata, kina da kaza kuma za ki biya mu kaza a cikin shekara kaza za ki biya mu, kin gama biyan mu. Wannan ya kamata ce suna yi harfan ma su yi, a riƙa sa hannu, kowa ya sa hannu agreement, an yadda na yadda. Amma rashin haka wannan ba ƙaramar cutarwa ba ne ba. To kamar nata wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Don matsala ita dai da farko za ta ce ita ba a gaya mata kuɗinta ba, tunda ba a gaya mata kuɗinta ba ta sanya ba za ta biya miliyan 3 ba, don ba a gaya mata uku za ta biya ba, ba a gaya mata ba. Mu ɗauka ba a gaya mata ba. Na biyu, wata ita ce kuɗin ya yi yawa, don da an gaya mata ta san kuɗin ya yawa ba za ta biya ba. To yanzu dole sai an zauna an yi sulhu da ita da waɗanda suka biyo ta bashi, a zauna a tattauna a ce ya za a yi, ya za a yi. Amma yanzu ita ta ja dinga, su sun ja dinga. Ita ta yi wahala ta wani lokaci ta biya miliyan 2, wataƙila ba ta samu ko kwabo ba. Su ko tana ganin cewa kamar yanzu sai ta ƙara musu har naira miliyan 1. Su ko suna ganin cewa ai bata gama biyan su ba, mun yi ƙa'ida. To in an yi ƙa'ida ke ce baki da gaskiya, in ba yi ƙa'ida ba su ne ba su da gaskiya, tunda ba su gaya miki ba.
Ai ta ce tun kafin su tafi ba a faɗa mata ba, sai da aka je can aka faɗa mata.
Yawwa, to sai da ta fara aiki kenan. To kaga ita ce take da gaskiya, saboda haka ba za ta ƙara ba, ko kotu aka je ba za ta ƙara ba. Sakamakon me? Sakamakon ba su gaya mata ƙa'ida ba. Ta sani da a ce sun gaya mata da ba za ta je ba, don kuɗin ya wuce yadda ya kamata. In kuma akwai wani fom da ta cike ko wata alama da take tabbatar da ta san miliyan 3 nan, to ga ita ce ba ta da gaskiya. In an je kotu za su ɗaure ta, don sai ta biya su kuɗin su. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. Daga Abdulrashid Jikan Tanko daga ƙasar Libya. Allah ya ƙara wa Malam lafiya da nisan kwana. Malam, menene hukuncin wanda ya yi wasa da gabansa har ya yi inzali yana kuma yin azumi? Shin malam, azuminsa yana nan ko kuma ya karye?
To tun mutumin da ya yi wasa da gabansa lokacin da yake azumi kuma har ya zama ya yi inzali kamar yadda ka faɗa, azuminsa yana nan. Ba wai azuminsa bai kare ba, don ba jima'i yayi ba, ai wasa yayi. Abinda ake cewa istimna'i shi yayi, azuminsa yana nan, amma ya yi haram kuma bai kyauta ba. Ba wai wasa da gabansa ba, ko matarsa ya yi wasa da ita ya zama ya yi inzali ba tare da jima'i ba, to abin da ya saɓa shari'a, domin cewa aka yi in ana azumin a haƙura a barta, ba don ta haramta a gare ka ba, amma a wannan ɗan lokacin ka batta, bai kamata a ce ka yi haka ba. To wannan kuma ya zo ya yi, to bai kyauta ba abin da ya yi. So da haka sai istighfari ga Allah, insha Allah sai zama abin ya warware insha Allah. Ya nemi gafara wurin Allah. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ina so a yi min ƙarin bayani game da jinin al'ada. Na yi wajen wata 3 ban yi ba, sai ranar da aka ɗauki azumi sai ya zo min. Na yi kwana 6 bai tsaya ba, ni kuma kwana 6 nake yi sannan ya tsaya. Bayan bai tsaya ba sai na fara yin azumi kuma bai bayan na yi kwana 6n sai na ci gaba da yin azumi. Malam, yaya matsayin azumina, kuma zan iya ɗaukar niyyar umara a harami daga ƙasar Saudiyya?
To kwanakinki sun cika. Abinda malamai suke cewa idan kwanakin mace sun cika ta ɗan ƙara. Saboda haka za ki ɗan ƙara kwana 2, kwana 3 har ya zama ya kai kwana 14. Idan ya kai 14 to washe garin 15 sai ki ci gaba da ibadarki. Kuma duk abin da za ki yi za ki har ɗaukar niyyarki duk za ki ɗauka, ba abin da ba za ki ɗauka ba. Yanzu ya zama jini ne na ciwo, larura ce ta same ki ta shige ki, sai ki nemi magani ki magance ta. Wannan shine abin da za a yi. Idan ya tafi ya yi kwanaki ya rikice miki, ma'ana kowane wata ma yanzu ya daina tsayawa ma gaba ɗaya, to sai ki amfani da wancan tsohon lissafin naki, kwana 6 da kika saba da su yana yi miki, su za ki rinƙa yi. A kowanne wata sai ki ware kwana 6 ba za ki sallah ba a cikinsu, kin sa su a matsayin kwanakin haidaki. Shauran kwanaki kuma 24 ko da uku su kuma sai ki ci gaba da gudanar da a 24 Su kuma sai ki ci gaba da gudanar da harkokin ibadarki a cikinsu. Wannan kwana 6 shine na haila. Wannan shine abin da ya kamata ki. Na'am.
Assalamu alaikum malam, bacci ya ɗauke ni kafin sallar asuba, ban farka ba sai da rana ta fito. To malam, zan iya yin idan zan yi sallah, zan yi karatun sallar ne a bayyane?
Ƙwarai da gaske. Wanda ya manta wata sallah ko kuma ya bacci a kanta, iya tashi zai yi ta, to zai yi ta ne gwargwadon yadda take. Inda rana ƙarfe 12 ka farka daga bacci za ka yi sallah asuba, haka za ka yi karatunta a fili. To baka ga sallar juma'a ba a fili ake yi? Saboda karatunta a fili yake, ai ranar ba laifi ba ne ba, don ranar ba ta hana bayyana karatu. Za ka yi karatun ne a fili, ko da kwa da rana, ko da kwa wato ainihin tsakiyar rana ka farka, to haka za ka yi karatunka a fili, kowa yana ji, babu wani abu a ciki insha Allah. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wata sada da ku Amina Tahir Muhammad, ne Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.